Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya. Kashi na 111 na marubuciya Jamila Umar wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Sultana dai ta gama makircinta da koke-kokenta. Hakanta bai cimma ruwa ba. Na ɗauka daga wannan lokacin ta saduda, ashe ba haka ba ne. Ta fito da wani sabon tsirfa, ko na ce tsohon yayi, da ba wanda bai san irin wannan abun na masu kishi ba. Addaban mu ta fara yi sai muna cikin bacci. An ce dare mahutar bawa, amma ita a wajenta ba mu isa mu huta ba. Ƙarfe 2 na dare, 3 haka za ta daga kiran Asadi. Kullum kuma maganar ta ɗaya ne, abin da ke cikinta sun hana ta sukuni, sun hana ta bacci. Ko ta ce ta kasa tafiya makaranta, marar tana ciwo. Ƙarya dai da makirci iri-iri, sai kuma ta kira shi tana kuka. Kuma abin da ya bani mamaki, tana wajen Umma ne amma ba ta rabo da ƙorafin wani abu na damunta. In ya ce a je asibiti sai ta ce ba na asibiti ba ne. Da farko ya fara biye mata, sai da ya kira Umma ya gaya mata, ita ta yi masa faɗa, ta ce ya fita sabgar Sultana, sakarci ne. Ita bata taɓa sanin wani abu na damunta ba, balle kuma har ta ce cikin jikinta yana hana ta bacci. Sai ka ce yayi watannin haihuwarsa. Ashe bayan Umma ta yi magana da Asali, sai da ta same ta har ɗaki ta yi mata faɗa akan abin da take yi. Shikenan Sultana ta saka kuka tana faɗin ita ba a san abin da ke damunta. Kuma an zo ana cewa ƙarya take. Ni ma ina zaune ranar kusa da Asali, Umma ta kira sa. Na so na tashi ya hana ni, a nan na ji yadda Umma suka yi da Sultana. A raina sai da na yi dariya. Ita abin nata har da yarinta ko rashin hankali ne ban sani ba. Tana wani abu kamar wata 'yar fari. Duk ƙarshen wata yake zuwa Gusau, in ya tashi dawowa Umma ta bashi abubuwa na amfanin girki ta ce a kawo mun, wanda dai ta san zai zama wahala a nan. Kuma ko da yake ƙoƙarin zuwa duk ƙarshen wata, ya mata kwana 3 ba ta gani. Ita tunaninta na fi ta samun jin daɗi. Sannan Asadi ya fi so na akanta, kuma tana tutiyar ita budurwa ya aure ta. Ni kuma ina bazawara, ban cancanci samun wannan soyayyar daga wajensa ba. Ko da yaushe ya tafi ya dawo cikin damuwa yake da ɓacin rai. Duk da ba shi yake faɗa min ba, ni nake fahimtar sanin ba wanda zai ɓata masa rai bayan ita. Ya aure ta domin cika umarnin Umma da biyayya, amma daidai da rana ɗaya bata taɓa barin shi ya huta ba. Muna da wata 3 a Abuja ta samu hutun makaranta. Lokacin cikinta ya girma watansa 7. Ƙarshen watan da ya zo ta ce sai ta biyo shi, ta zo ta ga gida. Alhalin ko cikin 'yan uwansa Anti Sire ce kawai da Anti Sa'ima suka zo. Su ma wani biki ya kawo su kuma ranar suka juya. Sai Anti Subaya, ita kuma bikin dangin mijinta suka zo. Ita ma waje kawai ta zo ta gani. Bata kwana ba. Aiko sun sha rigima domin kai tsaye ce mata ba za ta bi shi ba. Da ta ƙara saka masa kuka ya kira Umma ya gaya mata, yana ikirarin gaskiya ya gaji da halin Sultana. Umma kuma ta zo har gida ta ci mutuncinta, ta kuma ce ba inda za ta je. Ita bata duba yanda cikinta ya nauyi ba, sai zalama da kishi ne a gabanta. Ba ma fatan Allah ya sauke ta lafiya take yi ba ko? Umma ta rusa mata duk wani tunaninta na zuwa Abuja. Ta ga a inda nake zaune, amma ta ci alwashi in ta haihu sai ta je, sai dai a yi wacce za a yi. Ni ban san cewa mata kusa haihuwa ba sai watan gaba da zai je na biyo shi saboda su Umma su ga yara, ni kuma na duba Innani da jiki, domin jikinta ya ƙara rikicewa, ga ido ya tashi, yanzu ko gani ma ba ta yi, ga gilashin amma ya daina mata amfani. Asadi da Abba sun yi ta jigila da ita asibiti. Inna ta ce ba inda za ta je, ta gaji da zuwa asibiti. Ana ta jagwalgwala ta ƙyale ta har ta Allah ta zo ta ɗauke ta. Yanzu Innani ta fi ƙarfin Farida ta kula da ita, Umma da Mama ke ƙoƙari. Su ma kowacce lokaci bayan lokaci ta kalle ka ta ga abin da za ta taimaka wa Innani da shi. Tunda ko sandar tafiyan ma sai an kama mata. Ga kuma larurar ido. Ni na matsawa Asadi ya taho da mu tunda kaɗaici duk ya ishe ni. In ya tafi aiki daga ni sai su Asim. Su kuma tunda suka fara tafiya suka zama maɓarnata.
Yini nake yi fama da su. Ko Umma bata san tare za mu zo ba, sai ganin mu kawai suka yi. Ai ko gida ya ɗau murna, ga su Asim sun zo. Ɓangaren Umma na sauka kamar yadda na saba, amma sai ta saka Farida ta kwashe kayan mu ta maida ɓangaren Asadi. Umma ta ce Abba ya ba da umarni in dai na zo na yi masauki ɓangaren mijina. Sultana na gidan sanda muka iso, tunda ta ganni shikenan annurin ta ya ɗauke. Kallo nan da gani har 'ya'yana da kowa ke cewa mun yi kyau. Ba mu ishe ta ba. Ni ma ko wannan karan na ji magana Asali da ya ce in bata girmama ni ta gaishe ni ba, ni ma bai kamata na zubar da na girma in bi ta in gaishe ta tana min wulaƙanci ba. Na ganta ta ƙara ramewa, ko ni da ciki na ya fita, ko ni da nake da ciki a lokacin na fita kan gani. Ta yi baƙi sai ƙuraje. Sai dai haka ta riƙa tura mun ciki gaba tana wani tattale ƙafa. Siyama na gidan muka iso, ita na ji tana yi mata kirari da maman 'yan biyu. Sai bayan magariba Asadi ya kwashe ta zuwa gidansu. Ɓangaren Innani na je na gaishe ta, na iske ta sha magani har ta kwanta. Daga nan sai na koma ɓangaren mama. Ita ma na iske bata nan, suna ɓangaren Abba ita da Umma. Sai Siyama kaɗai na gani da ta ce min ita ma yanzu mai gidanta zai zo ya ɗauke ta. To da yake tana kira na a waya kuma sannan mukan yi hira a chatting. Sai na zauna muna hira inda muka koma. Ina gaya mata zaman bariki ba daɗi. Yanzu haka wajen mu biyar ne a estate ɗinmu. Mu biyu ne musulmai. Kafayat Bayarabiya ce ita ma. Sauran duk ba addinin mu ɗaya ba. Ni da yake bana fita, ba ganin su nake yi ba. Kafayat ce ta shigo wajena sau ɗaya muka gaisa. Ni ma na shiga wajenta sau ɗaya. Ita tana so na saboda su Asim, sauran kuma sai dai daga nesa a ɗaga ma juna hannu. Ina gaya mata na zama kamar manya ni kaɗai a gida. Sai yara, Asadi yana ofis. A bakinta nake jin diramar Sultana kwanaki wai sai ta bi Asadi Abuja, sannan take gaya min ta gama yaɗawa cewa ita ma 'yan biyu za ta haifa. Ina dariya na ce Allah ya bata. Siyama ta ce tab Anti Siya, wannan cikin na Sultana ba ni da sanin gaiba, amma ina da tabbacin ɗaya ne a ciki. Ni dai ban ce komai ba sai dai na yi murmushi. Ban tambaye ta ba, ita ta fara faɗa min, dama su Anti Sajida ke zuga ta. Kuma shigarta makaranta ta yi sababbin ƙawaye suna ƙara hure mata kunne. Ni dai baki na ƙanin ƙafata, Allah ya kyauta kawai na ce. Sai dai abin da ya bani mamaki da ta ce min har ita Sultanan ta janye mata tunda ta samu masu ba ta shawara waɗanda take so. Ko kuma tana ganin yanzu ta fi ƙarfinta tunda ita ta shiga jami'a, ita kuma bata shiga ba. Sai na tambaye ta me yasa bata ci gaba da karatun ba. Kai tsaye ta ce mijinta ya ce ba yanzu ba. Ni fa duk wani abin da Sultana ke yi ba sani nake ba sai na haɗu da 'yan uwan Asade, tunda shi dai ba gaya min yake ba. Ai ko zuwa na ji maganganu kala-kala na maganar kayan haihuwa. Ta ce ma Anti Surayya wanda za ta siya mata ya fi nawa tsada. Sannan kuma ita 'yan biyu za ta haifa duk maza. Saboda haka kayan jarirai guda biyu za a saya. Da Surayya ta ce mata a takardar scanning an ce 'yan biyu ne, shikenan ta ce wai ta ƙaryata ta. Tunda Sultana ta fara zuwa awo kuma ba wanda ya taɓa ganin takardar scanning ɗin nata. Wa ya sani ko Asadi ɗin ya gani. Ƙarshe dai Anti Surayya ta tattara kuɗin siyayya ta miƙa ma Sultana, ta ce ta siya da kanta. Shine ta kira Sajida suka shiga kasuwa tare suka yi abin da suke so. Da Asadi ya ji ya ce a ƙyale ta ta yi duk abin da ta ga ya fi mata daidai. Anti Surayya take gaya min da ta zo gidan muka shige ɓangaren Asadi inda na sauka muna magana. Da yake akwai shaƙuwa sosai tsakanina da Surayya. Muna hirar da ta shafe su sosai, ta ce ai yanzu na riga na zama SS Shinkafi. Kwana uku muka yi, ranar Litinin da safe muka koma Abuja. Sai kuma bikin Tahir da shi ma saura wata 2. Har Abuja ya zo ya ga inda muke shi ma. Tunda taron siyasa ya shigo da shi garin, har wajen 12 na dare suna falo suna hira. Yanzu tsakanina da Tahir sai gaisuwar mutunci da girmamawa. Mutanen Zaria kuma sai dai mu yi magana ta waya. Hankalin Amma a kwance tunda tana da tabbacin ina zaune lafiya da mijina. Bikin Tahir ya matso kuma Asadi ya gaya min kila Sultana sai ta haihu kafin a yi bikin Tahir.
Ni kuma a raina sai nake fatan Sultana ta riga haihuwa. In muka tafi Gusau, daga can mu tafi Katsina a biki. Tunda ankon bikin mata hannun amarya Asadi ya siya min. Tari ya bata lambata, ta kira ni na faɗa mata measurement ɗina. Shikenan sai muka fara gaisawa a chatting. Tana tambayar sa Asim tunda ta ce Tahir na tura mata hotunan su. Hauwa'u amarya ta gaya wa angonta Katsina zan zo wajen ta biki. Sai dai na bari in za a kawo ta Daura na biyo ta, tunda a nan babban gidansu za a yi walima. Sai ta kwana 2 sannan mijinta ya ɗauke ta su koma Katsina. Asadik ne da ya zo yake faɗa min, na ce shi kenan ai ni ma ai ta faɗa min magana. Sai abin da mijin Siya ya ce, shi kuma ya ce mijin Siya ya bata dama ta fara sauka Katsina a sha biki lafiya. Ana saura sati 2 bikin Tahir Sultana ta sauka an samu mace. Na ci dariya sanda Siyama ta kira ni tana bani labarin abin da ya faru a asibiti lokacin da Sultana za ta haihu. Tun naƙuda bata kankama ba ta kwanta tana raki, Umma da Mama suka kwashe ta sai asibiti. Suna zuwa ta riƙa ce ma likita ita 'yan biyu ne a cikinta, ba za ta iya haihuwa da kanta ba sai dai a yi mata CS. Likita ya fito yana gaya su Umma. Su ɗaya suka gani a cikinta, sannan mahaifarta ma bata buɗe ba kuma za ta iya haihuwa da kanta, amma tana faɗin ai mata aiki 'yan biyu za ta haifa. Kuma nasu sun sha fama da ita a ɗakin haihuwa, ta ƙi buɗe ƙafa ballantana su yi aikin su. Ai ta ɗauka haihuwar wasa ce sai da ta ganta zahirinta ta gane ba ta da wayo, bakinta ya mutu. Tana gaya mun Umma na ta faɗa tana faɗin bata taɓa sanin Sultana mahaukaciya ba ce sai ranar. Ita a tunaninta CS ɗin wani kayan gabas ne ko kuma haihuwar wani cin tuwo ne da za ta zauna tana yi wa mutane hauka. Sai bakinta ya yi murus sai ido gashi ta ƙaru ta sha ɗinki. Adadin kuka da ihun da Sultana ta yi babu iyaka. Asadi ko ya sha Allah ya isa ya fi cikin kwando. Tun balantana da ta farga ta ga bai zo ba har da kukanta. Da ya kira ta ta fara mai ƙorafin bai zo ya ganta ba. Alhalin ya gama ƙunsa mata wahala ta kusa mutuwa. Amma nan da matarsa za ta haihu ba shi da lafiya haka ya je ya ganta. Ita ko tunda ba ta da matsayi bai zo ya ganta ba. Ballantana ya ga abin da za ta haifa. Shi dai haƙuri ya bata tunda Talata ne ta haihu da safe kuma ranar aiki ne. Shi yasa ya ce sai ranar Juma'a zai taho gabaki ɗaya tare da Siya. Sannan can gida ne kowa na tare da ita kuma suna waya da Umma yana jin halin da ake ciki. Ganinsa zuwansa sai yake ganin kamar ya raina ƙoƙarin su Umma ne. Ita ko dama ga rashin haihuwar 'yan biyu sannan gashi ta haifi mace, gani take yi kamar darajarta ta sauka. Hasiya ta fi ta har yanzu ƙiri-ƙiri take ba ma yarinyar nono wai zafi take ji, sai da Umma ta fita da yamma hankalinta sannan ta fara bata nono tana yi tana kuka. Kwanan su biyu a asibiti aka sallamo ta zuwa gida ɓangaren Umma tunda ita ce uwar ɗakin ta. Tunda ita ce uwar ɗakin ta tun daga yarinta, ita za ta gyara mai jego. Ko ina kuma an sanar da haihuwarta, mutanen Shinkafi dai na ta mamakin jin an ce mace ta haifa kuma ba 'yan biyu ba. Da kuma an ce Sultana ya muka ga ɗaya ba biyu ba sai ta fashe da kuka kamar wacce aka yi wa duka. Tunda kuma ta haihu ta yi ta ture-turen baki ita ala dole a Sadiq bai ɗauke ta da muhimmanci ba. Ta ta kiran shi ta nemi masa ƙorafi. Shi wallahi har fama yake da faɗuwar gaba in ya ga kiran Sultana saboda ya san matsala ce da ƙorafi. Ba a yi mata daidai. Tun kafin mu taho na saka Siyama ta tura min lambar ta na kira ta domin yi mata barka. Ina ga ta gane muryata ne cikin gadara ta ce wa ke magana. Ni kuma kai tsaye na ce mata Hasiya ce, an sauka lafiya. Kawai sai ta yi tsaki ta kashe wayar. Na ta mamaki daga abin arziki. Tun daga nan ban sake kiranta ba sai ita ce ma daga baya ta kira na ɗauka ko bata gane ni ba ne. Ina ɗauka ta fara faɗa min maganganun banza. Wai na hana Asadi zuwa ya gansu. To na sani ban isa in shiga tsakaninta da mijinta ba. Har zagi na tai tana kira na annoba kuma bazawara. Ni na gaji da jinta na kashe wayata.
Ta kira ban ɗauka ba sai saƙon text message. Har da wai kada na yi tunanin na haifi maza, na cinye gida, ita ma za ta haifi nata. Na zura ido ne kallo. Abun nata ma sai ya koma min kamar ba ta da tunani, yarinyar nan gaskiyar Umma ne da take cewa mahaukaciya ce. Ko Asadi ban gaya ma ba, na dai ce masa na kira Sultana ne mata barka, kuma na ga ya ji daɗin hakan. Su Umma da tun ranar da aka yi haihuwar na kira su ne musu barka, har da Abba. Shirin kayanmu ne mana ga baki ɗaya tunda daga nan zan wuce Daura biki. Shi kuma zai dawo Abuja sai ya taho Katsina domin ya samu ɗaurin aure. Ranar Juma'a da yamma muka iso Gusau. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba.